Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Gidan Magani 24. A yau Allah ya bamu dama da iko mun gabatar muku da wani babban sirri wanda insha Allahu duk wanda Allah ya jarrabi ɗansa ko shi kansa da wannan jarrabawa, in aka yi wannan sirri insha Allahu za a rabu da wannan abun, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Amma kafin nan, in yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ko kuma kun manta ba ku danna alamar subscribe ba, ku taimaka ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ku dinga samun sirrika kai tsaye daga taskar mu, wato Gidan Magani 24. Sirrin da muka zo da shi na farko sirri ne na hana zina. Idan mutum Allah ya jarrabe shi da zina, ana so ya daina, ko kuma an yi magani, an yi magani bai daina ba, to ana samun gishiri. Idan aka samu gishiri sai a zuba shi a kan faranti, sai a rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In aka zuba gishirin shi a baza shi akan faranti, a cikin gishirin za a rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka rubuta sai a haɗe da gishirin, sai a dinga zuba wa wannan mutumin da yake zina a cikin miya yana ci. Mace ko namiji duk za a iya mata wannan sirrin insha Allahu. In dai aka yi masa kamar sau uku, to zai rabu da zina har abada bi iznillahi ta'ala, alfarmar Annabi. Bayan haka shi sirri na gaba shi kuma na hana shaye-shaye. Idan mutum yana shaye-shaye, an yi magani, an yi magani bai daina ba, an iya bakin ƙoƙari abu ya ci tura, to ana samun kyankyaso. Kyankyaso nan wanda ake samun sa a shadda, sai a samu masu rai guda bakwai. In aka same sai a samu roba ta faro, sai a zuba kyankyaso ɗin a ciki masu rai ɗin, sai a ɗaure robar sai sun kwana. Idan sun kwana sai a tace ruwan, sai a bawa wannan mutumin da yake shaye-shaye ko yarinyar da take shaye-shaye wannan ruwan ta sha. Da ta sha za ta yi amai, za ta yi ta amai. To alfarma Annabi da Alƙur'ani, idan ta yi wannan aman ta rabu da shaye-shaye har abada. Wannan sirri ne mujarrabi insha Allahu. Kamar yadda na faɗa, guda uku zan saki, sai sirri na gaba shi ma akan ɗauke-ɗauke, kamar wanda Allah ya jarrabe shi da sata, ko kuma ɗansa yake sata, ko kuma wani yake sata ake so ya daina. An yi magani, an yi magani bai daina wannan satar ba. To ana samun kashin ɓera, a ɗan ɗebo shi mai ɗan yawa, sai a daddake shi. Idan aka dake sai a samu garwashin wuta, sai a zuba, sai a ba wa mutum wannan garwashin ya shaƙi hayaƙin a hancinsa ko bakinsa. To in dai ya yi tari, to alfarma Annabi da Alƙur'ani ba zai ƙara sata ba har abada. Wannan shi ma sirri ne mujarrabi. Wannan sirrikan kada ku yi wasa da su. Ko da a ce ba ku da wannan mai matsala, za ku iya rubutawa ku ajiye, saboda da an samu wannan mai irin matsalar za a iya taimaka masa. Kada ku manta, in yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku taimaka ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna alamar liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwar ba da wasu muhimman sirrika irinsa. Saboda duk wanda suke tare da mu a wannan tasha sun san muna ba da sirrika masu inganci. Duk sirrin da muka bayar sai mun jarraba shi, mun tabbatar da la shakka fi shi tukun muke ba da shi. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Bayan haka akwai wata tasha tamu da nake gabatar muku da ita, wato Sarkin Magani TV. Ita ma tasha ce wadda ta shahara, wato tasha ce wadda ta shahara wajen ba da magunguna irin namu. Duk sirrikan da muke bada, ita ma tana iya ƙoƙarinta ta ga ta ba da wa'annan muhimman sirrika ko irin wa'annan ko ma fiye da wa'annan. Insha Allah. Sunan tashar Sarkin Magani TV. Ku taimaka ku je ku danna alamar subscribe, sannan ku danna mai ƙararrawar sanarwa domin ƙara masa ƙarfin gwiwar ba da shi ma sirrika manya-manya. Sunan tashar Sarkin Magani TV. Kada ku manta, Sarkin Magani TV. Ku taimaka masa ku danna mai alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Allah ya sa mu dace, Ubangiji ya mana jagora. Duk wadda suka yi amfani da sirrikan mu, Allah ya biya mana buƙatunmu da nasu gabaki ɗaya. Alfarmar Annabi.